An ce jihadi, me ake nufi? Jihadi ya tara sunaye da yawa, kuma ya tara ma'ana da yawa. Ya tara ma'ana da yawa. Akwai al-jihadu bisayf, jihadi ta hanyar takobi. A wannan zamanin sai mu ce ta hanyar bindiga AK-47, eh? No kill. Kun bari kun ba kafirai sun mallaki makami ko? Allah ya ce za ku kaskanta. Kun ba kafirai sun mallaki nukiliya ba ku mallaka ba, Allah ya ce ba za ku taɓa samun izza ba sai ran da kuka dawo kuka runguma addininku. Yaushe kafiri zai zama makiyinka yana da makami a hannunsa, kai baka da shi, kai tsammanin zaka sha? Ƙarya ne, ka yaudari kanka kuma ka daina ma yaudarar nan. Ba yadda za a yi makami a hannun makiyinka kuma ya baka aminci makiyinka, ƙarya ne. Amerika tana son mu, tana ƙaunan mu, tana kasanci gaban mu. To duk wanda yake tsammanin Amerika za ta taimaki musulunci da musulmai, ƙarya yake yi. Da haka in ka san Amerika tana shiga cikin lamarin musulmai, to tana nufin wargaza su ne. Kuma in kaga ta taimake ku, to kun saki addinin ku. Duk talaucin da muke ciki duk da hannunsu, saboda mu musulmi ne. Wannan shine setup nasu, shine mu talauta ƙasashen musulmi ta yadda ba za su ma yi tunanin mallakan wani abu face za su yi ta abinci ne kawai. Yanzu ba haka ake a Najeriya ba, wake tunanin wani abin ba abinci ba. Komai duk abin da ka samu abinci ke karewa. An gama da mu da talauci. Wasu ƙasashen za mu yi amfani da talauci mu yaƙe su, wasu ƙasashen za mu yi amfani da makami ne dan talauci bai isan musu, kamar irin ƙasashen Larabawa. Su talauci bai sa sadu da sai dai makami. To za mu yi amfani da makami mu yaƙe su, wasu kuma za mu sa musu talauci. Dala baka ba ne? Yanzu a Najeriya dai talauci ita ce babban nukiliyar da ake amfani a kanmu da ita. Shine a lokacin da aka talauta ku sai kowa ya zama tunanin shi akan me yake? Akan abinci. Ba za ka yi tinkin mai kyau ba, bare ka kawo ƙasar kawa ci gaba. Tunani mai kyau ba za ka yi ba. Kana jin yunwa, ina tunani mai kyau zai kasance? Haka ne ko ba haka ba? Idan muka duba wa'innan matsalolin, shi yasa Allah ya ce wa a'iddu lahum me mastata'tum min quwwa, sai ya ce wa min ribatil khayl. Wato ku yi musu tanaji na ƙare dangi, ba dan ku kai farmaki ba, sai dan ku firgita su, ku tsorata su cewa ku ba kan wallasa ba ne. Yanzu duk wannan rikicin da ake yi tsakanin Iran da Isra'ila ba kan nukiliya ba ne? Ba sa so ta mallaka, me yasa? To zan gaya muku wani abin da ku ba ku gama hangowa ba. Ka san da dama in abu na faruwa to shine lokacin kuma bincike ke garawa, kake iya gano abubuwa da yawa. Saboda idan ka lura yanzu ƙasa ɗaya ce cikin ƙasar musulmi take da wa nukiliya. Ita ce wace ƙasa? Ita ce ƙasar Pakistan. To ƙasa na biyu in kuma ta zo ta mallaka ita ce Iran. Wace ƙasa ne next? Saudiya. To bari mu hana Iran mallakan makamin nukiliya dan kar ma a sake samu na uku, dan a hankali a hankali, dan definitely ko shakka babu in Iran ta mallaki makamin nukiliya to ka rubuta ka aje, Saudiya za ta mallaka. To su kuma ta Saudiya tafi damun su ma. An fahimci dan nan ne mabubugan addinin musulunci. Idan Saudiya ta mallaki makamin nukiliya to mulkin kama, wato mulkin mallaka da Amerika take yi wa ƙasashen Larabawa ya zo ƙarshe. Idan Saudiya ta mallaka, wace ce next? Misra. Ita ma Misra za ta ce bata yadda ba sai tawa. Kuma ka lura duk ƙasar da take so ta samu safe daga sharrin turawan yamma shine ka mallaki nukiliya sai a baka ka zauna lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Da zarar ka mallaka to shikenan Amerika sai ta zuba maka ido, duk abin da za ka yi ba za ta ce ma komai ba. Duk ƙasar da Amerika ta shiga ta rusa, ƙasar da ba ta da nukiliya ne. Ta shiga ta rusa Libya, saboda Libya lokacin ta yi shirin mallakar nukiliya suka yi taron dangi a kanta, ta ce ta fasa. Fasa wanda ta yasa ta sha, saboda sun yi tunanin za ta sake yunkurwa, bari mu kashe shi kawai a huta. Wannan yana daga cikin matsalolin da ke faruwa. To shi yasa suka ce target nasu, idan mun karya Iran mun hana ta mallakan makaman nukiliya mun ci nasara, to target namu ita kanta Pakistan din wanda ta mallakan sai mun kwaci. To yanzu Pakistan ba ku sani ba, akwai wani shiri kuma da take yi wanda ba kowa ya sani ba.
Shine shirin mallakan wani nau'i na makamin nukiliyan da ba sai jirgi zai ɗauka ba. Daga cikin ƙasanta za ta yi harba ta cikin Amerika ba tare da kowa ya aikin komai ba. Yanzu haka tana wannan shirin a wani majiyar da ake fitarwa. Sunan makamin da na manta, amma labarin na nan. Shine dan ka fahimci cewa technology da shi ake faɗa ake yaƙi yanzu. In ba ku da technology to bayi ne ku. Wannan ana maganan bayi ba ana za maganan zamanin bayi, har yanzu akwai bayi fa. Shine duk ƙasar da ba ta da nukiliya ba baiwa ce ita. Duk ƙasar da ba ta da technology, to wannan ƙasar tana ƙarƙashin kulawan wane ne? Turawan mulkin mallaka ne, tana so ko ba ta so. Kun bai abin da kyau? Shi yasa munafincin da suke kenan bayan yaƙin duniya na biyu cewa kowa ya lalata nukiliyarsa. Afirka ta Kudu ta lalata, su Amerika suka da suka ce ba za su lalata nasu ba, dama muna so ne sauran su lalata, mu zama super power. Me yasa ba ta iya taɓa China? Tana da shi. Me yasa ba ta iya taɓa Korea? Suna da technology. Saka in kuna so ku fintinkau, muna ta bacci ne, ku fintinkau, to matasan ku su je su yi karatun ɓangaren abin da ya shafi technology, da shi ake damawa yanzu a duniya, kuma nan gaba abin zai wuce yadda kake tunani. To shi yasa ƙasashen musulmi suna buƙatar su farka. Da haka Saudiya tana da duk abin da kake tunani na matakin mallakan makamin nukiliya, yanzu ba za ta yi ba ne sai Iran ta yi. Don kuma mu ci Allah ya taimaki Iran, Allah ya sa ta yi. In wannan shine barazanar Yahudawa, Allah ya ba wa Iran nasara. Shi yasa idan kana malami ba shi ke nuna ka. Wasu akwai malaman da nake gani suna sharhi kan kadiyan nan, ah, wasan kwaikwayo ne wannan fadan. Wasan kwaikwayo yanzu kai wannan yayi kama da wasan kwaikwayo? Haka kawai sai a yi wasan kwaikwayo a rusa ma ƙasa, a kashe mutanenka, kuma duk cikin wa? Wanda ya kama hankali? Idan kana malami ba shi ya nuna kasan komai ba, dan shi siyasar duniya at any time yana wa, yana juyawa, yana canzawa. To so da haka wannan rikicin da kake gani ba ta kare ba, an je half time ne, an je half time ne, za a dawo a ci gaba. Saboda muddan Iran bata janye ba, kuma ko ta janye ba za ta tsira ba, saboda matakin Isra'ila na mamaye Gabas ta Tsakiya har da Iran tana ciki. So in Iran ta mallaka ta datsewa, sannan da ne su ne matakin da suke ɗauka shine kar ƙasashen musulmi su mallaki wa makamin kare dangi, don sun san musulmai sun fi su iya sarrafa ta. A ko shakka babu, don mu muke da addini, kuma duk technology a cikin littafin mu ake samu. Ka san da wannan. Ke yasa duk mutanen da ba su da tanaji, to ko shakka babu za su zama lagwallayya wa makiyansu. In dai ba ku da tanaji, ba ku da shiri. Da a ce yau Najeriya za ta mallaki makamin nukiliya, waye bandit, waye Boko Haram, duk wannan zaka ko ba a ce musu kuma za su bari, za su gudu. Zaka ga Najeriya ta da ta zauna lafiya. Saboda me? Dama 'yan iskan fara mafarautan Turawan Yamma ne. Amma me, mu yanzu bayan wasu ne, in baka san wannan baka sani, bayan wasu ne. An ban mu da corruption ta mana raga-raga, ta mana raga-raga. To Annabi ya ce in kun bar jihadi fi sabilillah za ku shiga kaskancin da ba za ku ɗage muku kaskancin ba sai kun dawo zuwa ga addinin ku. Kuma wa ya ce ai tanajin? Ubangiji. Allah ƙarya yake yi? Bai san su ba ne? Ya san su. Allah ya ce innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw me aw yu'idukum fi millatihim walan tufli. Allah ya ce duk ran da suka samu dama akan ku, in yathqafukum yakunu lakum ada, duk ran da suka sami iko akan ku, Allah ce za su zama makiya na keke da keke. Yanzu da aka zo aka buga yaƙin, sai Isra'ila ta ce a Amerika ta ce a tsagaita wuta. Why not ba a tsagaita wuta a Gaza ba kusan shekara 2 ana yaki? Saboda wa aka fi kashewa? Mutanen musulmi. Wa aka fi raunatawa? Musulmi. Dukiyan wa aka bannata? Ta musulmi. Shi yasa ba za su yarda zagaita. Amma wannan da suka rura an ɗauko gamawa da ƙasarsu, to dan ka fahimci ba Yahude bai fahimtan kowane irin yare sai yaren wuta kawai. Eh, yaren kuwa. A dama Allah ya faɗa ba sa jin kowane irin yare. Allah ya ce alƙawari ba za su cika muku ba. La yarkubuna fi mu'minin, Allah ya ce me? Illan wala zimma. Ba sa ɗaga wa mumuni kafa.
To haka duk wanda yake tunanin akwai wani teburin sulhu da za a zauna, ƙarya ne. Ba Yahudi abin da yake ganewa shine ka ɗaga mai wuta kawai, ya ji wuta kawai ta ko ta ko'ina. To daga nan za ga ko kwana nawa ba za a ɗauko lokaci ba zai ciyawa. Da Indiya ta buga da Pakistan, da ta fahimci Pakistan a tsaye take, an zagaita ko ba zagaita, kaji an sake yi? To shikenan, shi ku gane karatun kawai. In kuna son zama lafiya, to shine dole sai kun yi tanaji wa maƙiyanku, ba dan ku farmake su ba, sai dan ku kare kanku. To wannan shine kawai mafita. Allah ta'ala ka samu dace. To wannan ita ce jihadin da ake magana. Kuma jihadi na biyu shine jihadi ta hanyar rubuce-rubuce. Shi ma jihadi ne, kuma kowa na jihadi ne da gwargwadon damar da ya samu. Shine rubuce-rubuce musamman na social media. Ana yakan musulunci da social media. To jihadin ku ta wannan ɓangaren ma ya yawaita, shine ta fuskan muƙabalantar maƙaryata da maɓannata domin ganin kun kare addini ta wannan fagen, shi ma jihadi ne. Kuma ji abin da kyau, wannan jihadi ne mai zaman kansa. Ka mutu kuma kan wannan hanyar, kai babban wato shahidi ne a wajen Allah, dan ka kare addininsa. Da haka ba inda ake yakan musulunci yanzu in ba social media ba. Da haka social media ta zama wani fage ne na yaƙi yanzu. A ta nan ne ake yada fikirori da yawa. Duk abin da ka sani na ɓanna yanzu da social media ake amfani. Da haka in mutanen kirki ba su muƙabalanci sharrin masharranta da ta hanyar social media ba, to yaƙi zai cinye mu gaba ɗaya. Domin ana lissafin mutanen duniya gaba ɗaya wajen biliyan 8 ne da yan kai ko? To biliyan 5 da ɗoriya dusa suna social media. Kaga kenan mafi yawan mutanen duniya sun fi wa? An raja ana kan wa? Social media. Kenan war din ya koma kan wa? Social media. In an yi defeating naku a social media, an yi defeating naku a reality. In kun yi defeating nasu on social media, shikenan kun yi defeating nasu a reality. To dan gaya muku the power of social media, don ku gane cewa social media ta siyasa ma shi ma yana da tasiri, haka ta komai ma. Haka in kana da media yanzu tsoronka ake ji. In kana da followers, saƙonka na isa a media, to ko shakka babu kowa yana kafa kafa da kai. Ka je duk ƙasashen da suka shugaba suka ci gaba, idan suka ga mutum ya taso ya samu followers sosai, gwamnati sai ta jawo shi kawai, sai ta bashi aiki, ta bashi da abin da yake so, saboda kar ya yi amfani da followers nashi ya tarwatsa ƙasar. Amma Najeriya ne ake shirme kawai mala. Mutum sai gan shi da followers miliyan 2 yana rawa a TikTok. To yanzu wannan ya ma san me yake yi? Ya san muhimmancin followers nashi? Abin ya koma social media. Arziki ya koma social media. Kasuwanci ya koma ina? Yanzu ga ko kasuwanci kake in baka social media yana tafiya? Bai cika tafiya ba. To wannan yana cikin sirrin da ya kamata ku gane cewa ya ana yakan mu ta kowane irin hanya. To a kira mana.